Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwa biyu. Babi na 8. A makarantar boko kuwa tuni suka saka ta a sahun waɗanda za su shiga ƙaramar sakandire, tunda sosai take gane duk wani darasi da ake musu. Ai kuwa tuni su Kiya aka shiga JS1 ita da Haulat, tunda ita ma tana da ƙoƙari. Hajiya Aisha kuwa kullum cikin zulumi da tunanin abin da boka ya ce mata take. In ta tuna an ce wannan yarinyar za ta zo, za ta yaƙe ta, hankalinta yakan tashi. Cikin zuciyarta ta shiga tunanin meye haɗinta da yarinyar da har za ta zo ta yaƙe ta. Wannan yawan tunanin da take yi ne ya sa ta fara yin rama, duk da irin tarin daular da take ciki. Ziyad tun ran da ya yi kissing ɗin Fadila bai sake bari sun haɗu ba. Ga shi tun da lokacin yake jin sa kullum cikin buƙata da kuma son kusantar mace, ya ji yaya suke. Sai dai wata zuciyar takan yi masa gargaɗi a kan kar ya kuskura ya fara aikata wannan mummunar rayuwar. Haka ya kasance sukuku ko fita ya daina, dama suna cikin hutu ba su da lecture. A yanzu in ka ga Kiya ba za ka ce ita ce wacce take shiga daji ta yi artabu da dabbobin dawa ba. Ta nutsu sosai ga kyanta mai ɗaukar hankali da ya kuma bayyana. Yau ma tana zaune tana goge hijab ɗinta da dutsen wuta na cakwal, don walima suke da ita a makarantar Islamiyyarsu. Ammi tana gefenta tana gyara kayan miya. Kiya ta kalle ta ta ce, "Ammi, yau fa walimar nan da za a yi wasu ne suka yi saukar Alƙur'ani mai girma. Kuma malaminmu ya ce ni ma nan da shekara ɗaya zan haddace shi." Ammi ta yi murmushi tana duban Kiya sannan ta ce, "Ashe da ba rayuwa muke ba. Tabbas dawowarmu nan Allah ya ƙaddara hakan ne, saboda ku samu sauyin rayuwa mai inganci. Da a ce muna can daji da yanzu ina za ki samu ilimi irin hakan. Ki duba ki ga yanzu Hammad yacce yake rubuta sunayen abubuwa shi ma. Ga shi yanzu karatun sallah da yacce zan yi sallar cikin natsuwa duk kin koyar da ni. Sai nake ji na tamkar yanzu na fara rayuwa. Da a can baya ba rayuwa nake ba." Kiya ta yi murmushi tana duban ammin tata sannan ta ce, "Ammi, tabbas akwai ci gaba a dawowarmu nan. Sai dai har gobe na fi ki ƙaunar rayuwar daji fiye da wannan rayuwar da nake." Ammi ta girgiza kai tana murmushi, don ta san Kiya ba za ta taɓa daina son rayuwarta ta daji ba ko kaɗan, ko don ta fita farauta. Wajen ƙarfe 4 Kiya da Haulat suka jero sanye cikin hijabansu manya. Suna tafe suna hira za su je gurin walimar makarantar tasu. Duk inda suka gifta sai an kalle su, kuma ba saboda kowa ba sai don Kiya. Idanuwanta shi ne wanda ya fi komai ɗaukar hankalin mutane, saboda kyansu. Ga wata zaiba-zaiba a ciki, ƙwayar baƙa ce, amma idon fari ne tas. Sai kuma gashin idanu waɗanda suka sauko har ƙasan idon saboda tsayinsu. Suna ƙarasawa suka shiga sahun sauran ɗaliban makaranta suka zauna. Waɗanda ake wa walima su ma suna gefe, wajen ya cika danƙam da jama'a. Hajiya Farida ƙawar Hajiya Aisha ita ma a cikin 'yan walima akwai ƙanwarta a ciki. Don haka sosai ta shirya taro ta gayyaci ƙawayenta, ciki kuwa har da Hajiya Aisha. Kujerun manyan baƙi mata na kallo wajen da su Kiya suke zaune. Hajiya Aisha sai hira suke da su Hajiya Farida. Suna ta yaba irin tsaruwar walimar. Can aka fara kiran sunan ɗalibai waɗanda za su buɗe taro da addu'a. Kiran sunan Kiya aka yi don tana daga cikin ɗaliban da za su buɗe taro da addu'a. Fitowa Kiya ta yi cikin natsuwa ta nufi step ɗin da ake hawa don yin magana. Tana hawa ta ɗauki sifika ta fara karatu cikin murya daddaɗa tamkar sarewa. Yacce take fitar da harafin karatun kai ka ɗauka ba ƙasar Najeriya take ba. Tuni wajen ya yi tsit, kowa sai sauraron muryar Kiya ake yi, tamkar wajen babu 'yan adam. Hajiya Aisha tun da Kiya ta hau step ɗin da take karatu ta shiga kallonta. Duk duban da za ta yi mata sai ta ji gabanta ya faɗi sosai. Hakan ya sa ta shiga tunani, yarinyar. Bayan Kiya ta kammala karatu ta sauko za ta koma ta zauna. A daidai lokacin Hajiya Aisha ta dube ta, kuma a daidai lokacin hannun Kiya mai ɗauke da azurfa ya bayyana. Take Hajiya Aisha ta miƙe a zabure tana faɗin, "Tabbas wannan ce yarinyar kuma wannan ne dalilin da nake jin faɗuwar gaba in na kalle ta." Da sauri ta fara ƙoƙarin zuwa inda Kiya take. Kwata-kwata ta manta ma a ina take, me ake yi, duk ta manta. Saboda idonta kawai Kiya ke hasko mata sanye da azurfarta.
Hajiya Farida da sauri ta miƙe tana riƙo Hajiya Aisha tare da cewa, "Lafiya kuwa kike? Na ga kina ƙoƙarin tunkarar wajen 'yan makaranta." Hajiya Aisha wacce hankalinta ke kan Kiya kwata-kwata bata san abin da Hajiya Farida take cewa ba. Ita ƙoƙarin ƙwatar hannunta ma take yi, don kar wannan karon ma ta kuma rasa azurfarta. Ko da Hajiya Farida ta ga kamar Hajiya Aisha ta fita daga hayyacinta, ai kuwa ta kuma riƙe ta gam tana cewa, "Nihal, maza ki kirawo min Hajiyar Sama, ki ce ta zo mu kama Hajiya Aisha don da alama ba ta da lafiya." Ai kuwa Hajiya Aisha da sauri ta fizge hannunta daga riƙon da Hajiya Farida ta yi mata, ta nufi wajen Kiya da hanzarinta. Rufa mata baya Hajiya Farida ta yi tare da furta, "Inna lillahi. Don Allah jama'a ku riƙe mana ita kar ta yi wani wajen." Da yake cikin mutane suna jin Hajiya Farida na cewa haka, ga shi kuma sun ga Hajiya Aisha gadan-gadan tana wani uban sauri, ai tuni kowacce mace ta fara neman hanyar gudu. Kiya na zaune ita da Haulat da wata ƙawarsu Azima, kawai sai ganin Hajiya Aisha suka yi a kansu. Tashi suka yi tsaye jin hayaniya ta kaure tare da guje-guje. Hajiya Aisha babu wata-wata ta fisgo hannun Kiya tana ƙoƙarin cire azurfar da ke hannun. A daidai lokacin Hajiya Farida su ma suka ƙaraso tare da Hajiyar Sama, wato mahaifiyar Hajiya Farida. Kowa tsayawa ya yi yana kallon ikon Allah, domin tana ta ƙoƙarin cire azurfar amma ko motsi azurfar ta ƙi yi. Kiya kuwa zuba wa Hajiya Aisha idanuwa ta yi tana kallon ta, don tun da ta riƙe mata hannu take jin wani iri a cikin jikinta. Ganin Hajiya Aisha na ta ƙoƙarin cire azurfar hannun Kiya, amma ta kasa, ya sa Hajiya Farida ta fahimci zancenta, domin ita ma tana kallon azurfar ta shaida ta aminiyar tata ce, wacce saboda ita ta je Indiya kwanaki. Malaman makarantar dukansu hankali a tashe suka fara dakatar da Hajiya Aisha, tare da cewa, "Haba Hajiya, da girmanki za ki zo ki aikata irin wannan abin? Idan so kike ta ba ki zoben hannunta, ai bai kamata a ce kin firgita jama'a haka ba." Hajiya Aisha ta kalli malamin cike da nuna isa ta ce, "Duk wanda na firgita ya zo ya gaya min kuɗin diyyar firgita sa da na yi. Sannan a kan wannan azurfar tawa ba firgita ba idan mutuwa mutum zai yi ya dawo, wallahi sai na iso inda take, tunda na yi ido biyu da ita." Malaman makarantar cike da mamaki suka dubi Hajiya Aisha, wacce ta riƙe hannun Kiya gam tamkar ta riƙe rayuwarta. Wani daga cikin malaman ya kalli Kiya ya ce, "Zakiya, ki ba ta zoben ta tafi ta ba mu waje kar ta maida mana da taronmu abin kwatance kin ji." Kiya tsananin mamaki ne ya kama ta, ita da bata taɓa ganin wannan matar ba, ina ta ba ta zobe? Katse mata tunani Haulat ta sake yi tana cewa, "Kiya, ki ba ta zobenta in kin san nata ne." Kiya tuni idanuwanta suka canza daga yanayinsa, suka yi ja ta ɗago tana duban Hajiya Aisha sannan ta kau da kai gefe tana cewa, "Wannan matar ban san ta ba, ban kuma taɓa ganin ta ba. Ta ya zobena zai zama nata? Ina so tun kafin raina ya ɓaci ta yi gaggawar sakar min hannuna." Ai kuwa Hajiya Aisha ta ce, "Kin daɗe ran naki bai ɓaci ba. Kuma ai dama ni ma ban taɓa ganin ki ba, ɗana ne ya baki azurfar kuma a yanzu haka baya ƙasar nan. Ni kuma ina son azurfata, kuma ba wanda ya isa ya hana ni in karɓi abata, tunda Allah ya sa na ganta." Babban malamin makarantar ne ya nemi da su je daga cikin ofis ɗinsa, sai a yi magana, saboda mutane sun fara yawa, ga shi za a fara rabawa masu sauka alluna. Haka kuwa aka yi, cikin ofis ɗin malamin aka shiga. Kuma har wannan lokacin Hajiya Aisha na riƙe da hannun Kiya gam. Sai da aka gama raba alluna sannan malamin ya taso ya shigo ofis ɗin. Duban Kiya ya yi sannan ya ce, "Kiya, ina son sanin yacce aka yi kika samu wannan azurfar." Kiya ta ɗago da kanta tana duban malam sannan ta ce, "Wannan azurfar tawa ni kaina tashi ne daga bacci na ganta a hannuna, kuma ba a nan garin ba tun lokacin da ina can garinmu, tunda nan garin ba mu jima da dawowa ba. Sannan tana maganar ɗanta ne ya bani azurfa, ni tun da na fito daga cikin Abi da Ammi ban taɓa tsayawa da namiji ba bayan Abina, sai kuma ƙanina Hammad." Take suka shiga kallon kallo saboda daga jin yadda take magana ka san a kan gaskiyarta take. Hajiya Aisha ta yi tsuru tana duban Kiya. Da zarar ta haɗa idanuwa da yarinyar sai ta ji matsananciyar faɗuwar gaba, sai ta yi saurin kawar da kanta. Malamin su Kiya ya kalli Hajiya Aisha ya ce, Ina so ki kira mana yaron naki a waya sai ya shaida mana wa ya ba wa azurfar taki, sai mu ji. In ta ce. Hajiya Aisha tuni ta danna lambar Ziyad, bugu ɗaya ya ɗaga, tare da cewa, "Hello Mommy, ya gidan?" Hajiya Aisha ta katse shi da cewa, "My son, ina so ka faɗa min wacce ka ba wa azurfata kafin ka tafi." Ziyad ya ce, "Haba Mom, tun yaushe nake gaya miki ni fa ban ba wa kowa azurfarki ba. Kawai dai na ɓoye ta a wani waje, ina dawowa zan ɗauko miki abarki." Hajiya Aisha take ta ji wani takaici ya tokare ta. Ta ya Ziyad zai ce mata haka, bayan ita ma ya shaida mata ya kwanta bacci ya tashi ya ga babu azurfar a hannunsa. Maganar Kiya ce ta dawo da ita daga duniyar tunanin da ta tafi. In har har yanzu ba ki yadda ba, ina so ki cire ta a hannuna sai ki tafi da ita. Da yake Ziyad tuni ya katse wayar, Hajiya Aisha ba ta daddara ba ta ci gaba da ƙoƙarin cire azurfa. Duk da tana murza ta amma tamkar dasa ta aka yi a hannun, don ko motsi ba ta yi. Malamin su Kiya cikin ɓacin rai ya ce, "To kin ji dai abin da ɗanki ya ce, sai ki sakar mata hannu ki tashi ki ba wa mutane waje. A kan wata azurfa duk kin zo kin hargitsa mana wajen taronmu, sai ka ce ke kaɗai aka yi wa irinta a duniya. Ko kin manta ana yin abu iri ɗaya da yawa a duniya? Ko ke kanki za ki iya samun wacce ta yi kama da ke sak, kuma babu abin da kuka haɗa." Hajiya Farida da Hajiyar Sama suka ce, "Ƙwarai kuwa Malam, don Allah a yi haƙuri." Suka kama hannun Hajiya Aisha wacce har lokacin ta kafe azurfar hannun Kiya da idanuwa. Ko da suka fito Hajiya Aisha ko ta kan wajen sauka ba ta sake yi ba, ta nufi motarta ta hau ta bar wajen. Kiya kuwa wajen saukar suka dawo, ta shiga cikin ƙawayenta suka ci gaba da sabgar gabansu. Bayan kwana 2, Hajiya Aisha ta yi fushi da Ziyad sosai, don ko kiran wayarta ya yi ba ta ɗagawa. Ya yi mata text amma kwata-kwata ta ƙi masa reply, saboda yadda yake raina mata wayo. Ziyad kuwa hankalinsa duk ya tashi saboda ƙin ɗaga wayar tasa da momin tasa ba ta yi. Fadila tana lura da shi, don haka cike da kissa ta ce, "My handsome, wai lafiya kuwa na ga ka shiga damuwa da yawa?" Ziyad da yanzu ya sakar wa Fadila jiki ya kalle ta ya ce, "Babe, Momi tana fushi da ni, ko wayata ba ta ɗagawa. Ga shi ba ta sanar da ni laifina ba." Fadila ta yi murmushi sannan ta ce, "Kwantar da hankalinka my dear, in dai Momi ce ka ba ni minti 10 zan je mu yi waya da ita." Sosai Ziyad ya ji daɗi don ya san yacce Momi ke good time da Fadila. Kiya kuwa duk abin da ya faru tsakaninta da Hajiya Aisha ko kaɗan ba ta gaya wa iyayenta ba. Kuma hakan ta gargaɗi Haulat a kan hakan, don haka ba su san komai da ya faru ba. Sai dai tun lokacin da Kiya ta ga Hajiya Aisha take tunaninta. Sai take jin wani abu na yawo a jikinta duk lokacin da za ta tuna Hajiya Aishar. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu.